Wanda a cikin caji baya sallah, baka da hankali. Ko ka yi sallah kana cikin caji, baka da sallah. Kai tabbatun nan, ko ɗakin ka baka bi su dai sallah, baka da sallah, baka da hankali wannan lokaci. To suka ce kuma laluri, lokacin laluri da zaka yi ta caji kai sallah, suka ce ba uzuri ba ne, don shi ita kayan barasa shari'a ta riga ta haramta. Allah madaukin sarki ya hana, manzon shi ya hana. Mutum ya je kai kai ne ya sha kayan maye, don haka bai da wani uzuri. Wannan hasarar da ake samu yana da ita, kuma zunubi ne na nan, babban zunubi ne na mu'amala da yake da kayan barasa. Kuma wannan magana ta ce magana mafi inganci, shi ba a sa cikin uzuri, ita ce magana mafi inganci. Kamar yadda suka yi saɓani wurin saki, ya wanda ya sha kayan maye yana cikin caji ya saki matar shi, saki ya saku koya? Wasu suka ce bai saku ba, wasu suka ce saki yayi. Wanda suka ce saki yayi su ne daidai, saboda an haramta mai shan kayan maye, ya je ya sha. To duk abin da wanda yake cikin caji ya aikata, ana hukunta mai hukunci daidai da wanda Allah lafiya. Ita batun saki, mutum ya sha kayan barasa cikin mota ya take wani naku ko mashin, kakku ya himu, ku bari ya ji jiki. In aya muku ganganci, shi ma ku mai ganganci. In ma cirewa ya za mu kanka kurba jima kurba jima, wallahi sai mun kare ka yadda ka kare namu, wallahi sai mun kare ka kururus, mu aje kana a hanya, kai ma uban ka ya zo ɗauke ka je a gyara. Ba a yin uzuri ko wani ɓangare. In dai kayan maye mutum ya sha ya yi caji, duk abin da ya za a yi mai hukunci. In wani ya kashe, za a kashe shi. In wani ya kare, za a kare shi. In wani ya cire ma ido, za a cire. In sata ya, za a tsaida mai haddi. Ba a cewa ai bai da hankali. Eh, bai da hankali, amma abin da shi ya je ya kai hannu ne, kuma shari'a ta gaya mai ba a yi, ga kaza ga kaza, Allah da manzo ne da malamai da sun mun gane abin sosai. To wa'annan su ne lalurorin: matsalar haila, nifas, hauka, suma, da kuma wanda jinnu sun ka shafa ya fita cikin hankali ya faɗi, shi ma yana da irin wannan hukunci. Na shidda shine matsalar farko.